Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar kashi na 46. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Adda ta ƙona shi. Amira da ke zaune akan gado ta ɗora hannaye biyu akai tana ta faɗa. Kan bala'i kika ƙona shi, to wallahi kin taro ruwan dafa kanki. Dama ni kike so ki la'anta kenan, Allah ya kare ni. Tsiyarki ta faɗa akan ɗana, ai kuwa ba za mu yarda ba daga nan har kotun koli. Adda ta sake hayayyako wa matar da ke tsaye tana numfarfashi. Irin sinkimemiyar nan ce ta gaske, ita ma cikin masifa da Yarbanci ta hayayyako wa addan, wato da gani faɗan a duhu ake yin sa dan babu mai gane yaren wani a cikin su. Gefe guda kuma ga nurse guda biyu da suke ta faman kumfar baki suna ba da haƙuri, amma kowace ta kafe ta ƙi haƙura a cikin su. Cikin raɗaɗin azaba Bashir ya juya ya fita daga ɗakin har sai da ya cire takalman kafar da ruwan azaba ya zuba a kai. Kai tsaye ɗakin likitan da yake duba Amira ya nufa yana ɗingisa kafa, suka ci karo da shi a hanya. Yawa injiniya, wannan wace iriyar mata ce ka kawo mana? Gaba ɗaya ta zo ta tayarwa da mutane hankali kamar ta manta asibiti ta zo. Mu je ka fita da ita, ita kuma kar ta sake dawo mana nan. Kai ita ma matar taka bar kawai a rubuta muku sallama, idan ya so ta ringa zuwa daga gida ana duba ta kawai. Likita ya tare Bashir din tun kafin ya yi masa magana da faɗar haka. Ka taimaka ka fara duba mini kafata, farko ruwan zafi suka watsa mini tukunna. Bashir ya faɗa yana zama akan kujerar da ke gaban ofis ɗin likita. Sai likitan yayi saurin durƙusawa ya kama kafar yana haskawa. Ɗakin wanke ciwo suka tafi. Allah ya so shi kunar iya sama ce, don haka magani kawai aka saka mishi, ya rubuta masa wanda zai siya ya sha, sannan ya gaya masa ya ɗan dakata da saka takalmi saboda kar ya takura kafar da kwayewa. Saboda bakin ciki ko ɗakin da suke ciki bai sake komawa ba, yayi tafiyarsa gida, a ransa yana ayyana irin abin da zai yi musu daga ita addan har Amira idan suka dawo masa gida. Hajiya Adda kuwa abin da ya faru bayan ta dawo daga gidan Ma'u, a ranta a jagule da irin tarbar da Ma'un ta yi mata, san bata taba tsammanin haka daga gare ta ba, saboda yadda ta san Ma'u haba haba da lamarin su take yi a da, idan suka je gidanta kamar za ta goya su saboda kirki, amma yau ita ta yi wa wannan korar kai tsaye ba tare da wata shakka ko shayi ba. Ko da yake a da surika take a wajenta, a yanzu kuwa babu sauran alaka, sai dai ta kara kawai. Babu abin da ya ƙara tayar mata da hankali irin nutsuwa da kyan da ta ga Ma'un ta ƙara yi, ga uwar daula da ta zuba a gidanta, dan yafi na Bashir ɗin sau 5 wallahi. Jifa wasu kujeru tana zama a kai ta ji ta lime, ga kamshi ta ko ina, duk sai ta ta raina gidan Bashir. Yanzu da ta dawo ba kamar zuwan ta ɗazu ba, da ta ga gidan kamar wanda ta je wani shahararren gida, yanzu kuwa sai ta ga duk ya zamar mata wani ƙauye. Dama ga rashin gyara gaba ɗaya, ai abin sai ya zama sai a hankali. Tana zaune ta rabka tagumi, Aliyu na ta buga game ɗinsa, bai nuna ma alamar ya ji shigowar mutum ba, sai ga sallamar Jafar da kwandon abinci. Bata jira ya ƙaraso ba kuwa ta taro shi da gaske, dan da gaske yunwa take ci. Ba dan ba za ta gane ta inda suka shigo unguwar ba ma, da fita za ta yi tunda da ƴan kuɗinta a jaka ta nemo abinci. To Lagos kuma abinci ai sai kalar wanda ta zaɓa za ta ci. Haka ta zauna tana ci tana zubawa Ma'u albarka, sai da ta cinye wannan tas da sinkin biredi, ga katon kofin da ta zuba shayi ta yi gyatsa kafin ta ɗauko wayarta tana kallon Jafar ta ce da shi, kai Allah dai ya yi wa uwarku albarka. Allah ya sa kuma ku jikanta. Ungwanan ka duba zaka ga wata lamba da aka kira ƙarshe ta wani ƙedari ce da ubanku ya ce ya zo ya kai ni asibiti. Na duba antunku, ka kira shi maza ka ce masa na shirya, idan kuma zaka raka ni ne to sai mu tafi tare. Lambar Samuel Jafar ya nemo ya mika mata, sannan ya gaya masa saƙon. Adda ta gaya masa saƙon, yana kunkuni ya amsa, gashi nan zuwa, gashi nan zuwa, dan ɗazu da ya ɗauko ta har suka zo nan tana zabga masa masifa, duk da bakin abin da yake faɗa ta yi ba, amma ya san zagin sa take yi. Kai ni ma dai Jafaru zaka fara koya mini turancin nan, tunda na ga garin gaba ɗaya kowa shi yake yi. Kar na fita wata rana na manta hanyar gida na rasa wa zai dawo da ni gida. Ta faɗa tana dariya bayan da ya mika mata waya ya ce Samuel ɗin yana zuwa. Allah ya sa ma idan kin fitan ki bata, dama ƴan yankan kai na garin nan sun fi son irin ki masifaffun tsofaffi ai. Aliyu da ke gaban TV ya faɗa ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Nan kuwa ta hau sababi tana faɗar sai dai a sace ubansa ba dai ita ba, shege mai bakin hali. Da ke ɗan gado ne kuwa ya manna mata hauka, tayi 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 ba tare da ya kula ta ba, haka nan ta haƙura sai da Jafar ya gaya mata ga Samuel ya dawo sannan ta fita. Tayi tayi su tafi tare ya ƙi, dan yana tsoron maminsa. Haka ta kama hanya tana ci gaba da mitar ta fita. Har bakin ɗakin da Amira take Samuel ya raka ta, ta tura ƙofar tare da doka wata uwar sallama kamar mai magana da 'yan sama. Daidai nan abokiyar zaman Amira da aka kawo jiya da daddare tana fama da matsanancin ciwon kai, da ƙyar aka samu ta yi bacci. A sannan mahaifiyarta da ke jinyar ta na zaune suna hira jefi jefi da Amira cikin harshen Turanci, sai ga sallamar Adda.
Cikin sauri ta yi wa Addan da ta shigo tana sake jaddada sallama da ƙarin ko bacci suke yi ne alamar ta yi shiru da hannuwan nata tana nuna mata yarinyar da har ta fara mutsu-mutsu alamar tana son farkawa. Ji wata masifa, Allah ya tsaga mini baki a ringa yi mini alama da wai in yi shiru. In ke baki amsa sallama ai ita Amiran el musulmai ce. Balle ki ce duk ku ne aikin banza kawai, Adda ta faɗa cikin ɗaga murya tana kaiwa zaune kan kujerar da ke gaban gadon Amira kafin ta ci gaba da cewa haka kika kanjale Amira sannu, ko da yake iya jarabar Bashir kaɗai ta isa ta ramar da ke ai kai wannan Bashir dai kwai azababbe da ka zuwa na fa har ya dan Allah Adda ki shiru. Da ƙyar aka samu ta yi bacci wallahi kanta ne yake ciwo sosai. Amira ta karɗe ta kamar za ta yi kuka. Ganin yarinyar ta fara riƙe kanta da alamar ta farka daga baccin kenan, cikin masifa Adda ta waiwaya ta kalle ta tare da cewa to ni ina ruwana, ni na dora mata ciwo da za a hana ni magana? Ko yaya ina da akwai ɗakin masu kuɗi da mutum zai zauna shi kaɗai, me yasa ba su kai ta can ba? Sai kuma ni a takura ni? Dalla kar ki ƙara yi min nuni akan cewa in yi shiru, kar ki ƙara min kuma ɓacin rai akan wanda nake ciki yanzu. Kuka yarinyar ta fara dan ba ita da take ciwon kai ba ma ko mai lafiya dole kansa ya buga irin yadda Adda ta karkare tana ɗaga murya kamar mai magana da 'yan sama. Masifa ta shiga ita dai matar tana ta ƙoƙarin kama yarta da ke fuske-fuske, ganin abin ya fara yawa yasa ta fita da gudu sai ga ta dawo da nas guda biyu. Suka rufa akan yarinyar, ƙarshe sai fita da ita daga ɗakin suka yi saboda yadda Adda ta ƙi yin shiru, gashi an yi an yi ta fita daga ɗakin taƙi. Sai sabba sallallami take yi wai wannan wani irin kalar sharri ne daga zuwanta sai ka ce wata mai yarinya za ta fara fuske-fuske, to Allah ya isanta. Tana cikin sababi matar da ta bi bayan yarta ta tabbatar da lafiyarta ta dawo ɗakin tare da Adda ba tare da Adda ta ankare ba ta yi kanta tana zuzzuga mata masifa cikin Yarbanci, bakinta ne ya mutu. Bakinta bai mutu ba ita ma ta shiga zaginta da Hausa. Amira dai ta shiga tsakiya tana ba su haƙuri amma babu mai ji. Daga da ta ga suna neman bawa hammata iska sai ta koma kan gado ta zabga tagumi kawai tana kallon su. Da abin yayi tsamari shine matar ta je ta faɗawa. Shine Amira ta je ta kirawo sauran nurse din suka zo suka zagaye su. Da abin yayi tsamari ne shine matar ta jefa wa Adda plus daidai sanda Bashir ya shigo, tsotsai ya faɗa a kansa. Shiru suka yi gaba ɗaya suna kallon Bashir ɗin da ya juya ya fice daga ɗakin. Matar ta ɗora hannu tana ƴan tsalle-tsalle irin nasu tana kiran Jesus. Adda ko harara ta maka mata tana cewa ai wallahi sai mun ɗaure ki, ba dai kin ƙona mini ɗa ba, wato da kashe ni kika yi niyya ko to ki shirya yanzu za a taro miki sammaci, za kuma a turo miki sammaci wallahi. A fusace ta juya kan Amira da duk ta rikice. Ke kuma kukan uwar me kike yi? Dalla ta so mu je mu ga halin da kafar take ciki. Idan ta sale a radi sai na kona ta ita ma, haka kawai za ta naka samu ni ƴan uwa. Ba zan ƙyale ta ba, ke ma kin sani. Suna fitowa daga ɗakin nurse ta tare su ta mika wa Amira farar takarda ta sallama, dole suka koma suka hau tattara kaya. Haka suka fito harabar asibitin neman duniya, babu motar da aka kawo Adda balle kuma ta Bashir da dama ba su saka ran ganin sa ba. A wayar Adda Amira ta shiga kiran sa don ta gaya masa an sallame su ya turo Samuel ya kai su gida. Kiran farko har ta garaci ringin bai daga ba, a na biyu kuwa aka ce mata wayar ma a kashe take. Lambar Samuel din da Adda ta nuna mata ta kira ya daga, suka gaisa kafin ta ce masa kafin ma ta sake magana ya gaya mata cewa oga ya aike shi Abeokuta zai kai wani sako, kamar za ta rusa kuka haka ta kashe wayar. Suka samu kasan wata bishiya suka zauna. Gashi ba wani gama jin kwarin jikinta ta yi ba dan cikin nata na bana mai zafin laulayi ne, ga Adda da ta yin shiru sai masifa take yi wai an musu wulakanci, yanzu ta ina za su koma gida. Da ba ta sake kiran Samuel ta yi akan ya gaya mata kwatancen unguwar tasu, idan ya so ko taxi ne sai ta hau ta kai su. Hakan aka yi, suka yi shata suka hau taxi dan Adda tana shiga ta tuna da fatan da Aliyu ya yi mata ɗazu. Nan da nan ta jawo carbi ta hau ja. Bakinta ya mutu, ba su suka kira ba, ba su suka saki ransu ba sai da suka hango su a ƙofar kwatas ɗin kafin kowace ta saki ajiyar zuciya. Har ƙofar gida ya ajiye su suka sauka, kana Adda ta zuge jaka ta ciro 500 ta bawa mai taxi. Ta kyafe tana jiran ya miko mata canji. Kallon ta yayi da ya kalli kuɗin kafin ya juya kan Amira ya fara tambayar ta kuɗinsa tunda ita ce mai jin Turanci. Tambayar sa ta yi nawa ne, ya ce mata 10,000 za su bayar tunda drop suka ɗauka. Ta waiwaya ta kalli Adda ta ce 10,000 mai kuɗin motar yake nufi. Ki bashi dan Allah, idan mun shiga ciki sai mu warware, na gaji ni jiri nake ji. Ta juya za ta shige cikin gida, Adda ta fusko ta tana cewa dan fashi ne ya ɗauko mu koyaya wannan tafiyar ta asibiti da bata fi na yi ta a kafa ba, ba inda na da ba da ban san hanya ba, ita ce zaki ce a bashi 10,000 saboda ubanki ne ya bani ajiyar kuɗin? To ban da su, 300 na yi niyyar bayarwa, shi ma saboda an shigo da mu ciki ne, amma da a bakin gate ya ajiye mu 100 100 zan bayar, sai ki nemi 9,000 ki cika masa ai.
Ta mayar da 500 ɗin cikin jakarta, ta har haɗo 'yan 50 50 da ɗari ɗari na 300 ta watsa masa, ta yi gaba abinta. Kamar Amira za ta yi kuka ta shiga roƙonta da kada ta bayar, za ta biya ta, don ita sisi ba ta magani a hannunta. Ko a cikin gidan ma kuma haka. Sannan kuma gashi babu motar Bashir, balantana ta ce yana gida za ta shigo ta karɓo. Ita kuwa da babur ta ki ƙara masa ko sile, sai ma masifa da take zazzagawa mai taxi din. Haka nan ya juya pickup ɗin shi baya yana jira ya ga za su bashi kuɗin sa ne ko sai ya ɗauki mataki. Ganin suna neman ɓata masa lokaci, gashi wanda ya ga kamar kuɗin a hannunta suke na neman shigewa gida, ya sa ya fusge jakar Adda. Babu ɓata lokaci ya zazzage komai a ƙasa. Sai ga kuɗi kuwa suka zubo, ya irgi 10,000 sa cif ya shige mota. Bai kula da ihun ɓarawon da Adda take zindima masa ba, bai bi ba, ya ƙara wuta abinsa. To masu wucewa ma babu wanda ya kula su. Da kira Amira ta taya ta tattare sauran kuɗin nata tana haya gaga, ta tura ta suka shige gida, sai dafa kanta take da yake mata ciwo saboda bala'in Adda. A cikin gidan ma sabon tashin hankali ta dasa akan kuɗin ta. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta shiga ɗaki ta kullo kanta, wayarta ta shiga dubawa don ta kira Bashir ko zai zo ya kashe wannan wutar. Ta ganta amma babu caji, sai ta jona ta ta shiga wanka saboda jikinta san babu daɗi. Lokacin da ta fito wayar ta ɗan ɗau caji, lambarsa ta shiga kira, yanzu a kunne take amma kiran na shiga za a katse shi. Ta kira ya fi sau biyar, ƙarshe dan kanta ta haƙura, ga yunwa tana ji amma tsoron karansu da Adda idan ta fito falo ya sa ta gwammace ta sha ruwa da wani biskit da yake a ɗakin ta kwanta. Ledar magungunan ta kansu suna falo, a haka ta haƙura bata sha ba. Bashir kuwa a gidan wani abokinsa Musa ya wuni zir, duk da dai hirar da suke yi akan yadda zai gyaro ta da Ma'u ne, dan ya gaya wa Musa yadda suka yi da Abubakar, shi ya ƙara bashi ƙwarin gwiwar akan ya ci gaba da bin sa yana bashi haƙuri, wata rana zai dace, sannan kar ya ɗaga ƙafa gurin Ma'u, duk irin wulaƙanci da cin kashin da zata masa ya daure, dama an ce ai ramuwar gayya ta fita gayya zafi, amma idan yayi haƙuri buƙata ta biya shikenan shi ya ci riba. Shi yasa shi ya sake bashi shawara ya ringa tura mata text na ban haƙuri akai-akai. Gyara zama Musa ya ci gaba da ce masa, kai fa matsalar ka Bashir, na fuskanci gaba ɗayan ka sai a hankali, yar soyayyar nan na ga alamar baka iya ta ba, sai tsara gida da haɗa fuska kawai. Su fa mata da ka gani suna son tattali da kulawa, ko baka ba su ko sisi ba, in dai mace na samun nutsuwa da farin ciki a gurinka za ta yi haƙuri ta zauna da kai, amma ko ka fi ƙaro na kuɗi, in dai ta rasa waɗannan, ba kowace bace dukiya take gabanta, za ta iya rabuwa da kai ta tafi inda aka san darajar ta ne, ko kuma tana tare da kai ne ta ringa kula wasu can daban wayanda suke bata kulawa suna yabanta. Da yawa maza mu muke ba da ƙofar da matan mu suke aikata wasu abubuwan da ba su kamata ba a bayan idanuwan mu. Yanzu misali, kai ne kullum cikin haɗa rai a gidanka kai da matarka, idan ta ga haƙoranka to magana kake yi, babu dariya, babu lafazi mai daɗi, balle a ce ta yi kwalliya ka yaba mata, ko ka zauna ka yi wasa da raha da ita. Tsakanin ku sai dai ba da umarni kamar wata 'yar aiki da ubangidanta. Dan Allah, ta yaya kake tunanin idan ta haɗu da wanda zai bata duk irin waɗannan kulawar da ta rasa a gurinka ba za ta kula shi ba? Ba kowace mace bace take da ƙarfin zuciyar daura wasu abubuwan ba, wata ko da ba ta sigar fasikanci ba, wata da sunan aboki zaka ga ta haɗu da wani namijin da za su zama kamar wasu ƙawaye ko aminai. Duk wani sirri nata da ya kamata ta yi shi tare da kai shine zai maye mata gurbi ya zama abokin shawararta. Sai ka ga matar aure wai tana da wani bestie. Duk waye ja mata? Mijinta. Kuma ka tabbatar duk wannan dakon zanubin da za ta yo tare za a raba shi da kai, kuma dan kai ka yanka mata tikitin da har za ta kula wani banza can da aurenka. Ka duba yanzu ko a gurin aikin mu yadda mata suka lalace, matan aure kaga suna ƙazamar rayuwa, suna mu'amala da wasu mazan a waje da ba na auren su ba. A kaso 10 idan aka tara su, bakwai wallahi mazan su na da sa hannu a cikin faɗar wasu wannan halakar, saboda ba su mata lokacin su, ballantana su san damuwar su har su maganta musu ita. Da yawan mazan mu muna ɗaukan kuɗi shine maganin kowace irin matsala. Idan ka wadata mace shikenan ka gama mata komai, wanda sam abin ba haka yake ba. Dole ka kula da matarka ta kowane ɓangare, ka tabbatar da cewa ka toshe mata duk wata buƙata. Idan kai haka kuma kaga wata matsala ta faru, to sai dai ka kaddara cewa jarrabawa ce kuma daga Ubangiji ne, amma ba wai dan kai ka bayar da ƙofar faruwan hakan ba. Dan haka ni dai shawara ta, Bashir, ka canja takunka. Ba Asma'u ba, kowace mace zaka zauna da ita dole ne ka san kima da martabarta, ka sani cewar ba alfarma ka yi musu da kake auren su ba, ballantana ka ɗauka dole su yi haƙurin zama da kai da halinka. A'a, zama ne na ibada da Allah ya haɗa ku, kowa yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. Haka ne, kuma zan yi ƙoƙari na gyara kuskure na Musa, dan ina buƙatar Ma'u a rayuwata wallahi, Bashir ya faɗa bayan da ya sauke tagumin da ya yi.
Saboda ka dawo da Asma'u zaka canja hali kenan. Bashir, bari fa na gaya maka gaskiya, halinka cikin 10 bakwai ba su da kyau ta fannin zamantakewa. Kai ba fa matanka ba kaɗai ba, mu kanmu haƙuri muke yi da kai wani lokacin, saboda shi hali zanen dutse ne, ba a canzawa mutum shi. Amma a wannan karan idan har kana son lamuranka su daidaita, dole fa sai ka daidaita sahu. A to ka ji na gaya maka. Kai in banda ma halinka Bashir, a zamanin nan ka samu mace kamar Asma'u ba fa ajinka bace ba wallahi in gaya maka gaskiya. Allah ne ya kashe ya baka, amma ka samu tana son ka, tana hidimta maka da jikinta da aljihunta. Matan nan fa ko ɗaura fuska kai sai hankalinta ya tashi. Ka tashi ka tafka mata kishiya ta wulakanci, ko ni namiji na ji zafin abin da ka yi mata balle ita, sannan ka ƙara mata da tukwicin saki. Kai ni idan ta haƙura da wuri ta dawo maka, gaskiya bata kyauta mini ba ma wallahi. Daura fuska Bashir yayi tamau yana kallon sa ya ce kar ka kuskura ka ce min kai ma kana son matata, dan shine mafi girman kuskuren da zaka aikata. Mu kaɗai ne a gidan nan, yanzu zan iya murƙushe ka ka mutu babu wanda ya san me ya faru. Dariya Musa ya har da faɗowa daga kan kujera kafin ya ce mai dawagar malam, ashe da ba ka fara ban sani ba. Ai ni idan zan so Asma'u ba za ka sani ba, kila sai dai ka ji na yi aure kawai ka zo gidana ka ganta a matsayin matata, amma ni san ba haka nake ba, babu kuma haka a tsakaninmu. Kawai dai ina nuna maka irin girman asarar da ka tafka ne a rayuwarka, kuma idan baka hanzarta ba kana ji kana kallo sai dai ka mutu kana cizon yatsa da ka sani, ka mayar da 'ya'yanka marayun dole, ka raba su da uwarsu haka kawai suna zaman lafiya. Ganin da yi daga shawara kuma abin da Musa na neman ya koma wulakanci yasa yi masa sallama ya kamo hanyar gida. A hanya ya tsaya a wani guri ya sake siyan shawarma da wani gas da wani meat pie da Ma'u take bala'in so, ya siya da yawa ya haɗo da madarar ruwa da ta kwali, ita ma kalar wadda take sha, kafin ya kamo hanyar gida. A ƙofar gidanta ya ci birki, a waya ya kira Amna ya ce ta zo ba tare da ya fito ba, ya ce ta buɗe bayan motar ta kwashe ledojin ciki. Ya daɗe a motar kafin ya fito, kafa ɗaya da takalmi kafa ɗaya babu, ya ɗauki tasa ledar naman da madarar ya shiga gida. Hajiya Adda na zaune a falo ta tasa Amira da ta gama zaman ɗakin ta fito a gaba, har sannan dai zancen 10,000 ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Kallo ɗaya ya musu a sanda Amiran ta masa sannu da zuwa ya wuce ɗaki ta bi bayansa. Tun ɗazu take jira ya dawo, ita dai ya taimake ta ya biya Adda kuɗinta ko ta samu ta shaƙi iska a gidan nan. Yana shiga ɗakin kafin ya rufo ta yi wuf ita ma ta faɗa. Ya kuwa ɓalla mata harara ta sunkuyar da kai sai ya wuce ya ajiyar ledar hannun shi ya shiga ban ɗaki. Tana zaune sai haɗiyar yawu take yi saboda ƙamshin naman da duk ya cika ɗakin ya fito. Ya fito kamar munafuka ta yi ƙasa da kai tana gaishe shi, ya amsa a taƙaice yana cire rigar jikinsa. Ganin ta ki fita ne ya ce mata lafiya? Am dama yaya an sallamo mu ne. Na kira ka da wayar Adda lokacin baka ɗauka ba, na kira Samuel shine ya ce mini na sani ni na aike shi, ba gashi kun dawo ba sai aka yi yaya to. Ya katse ta murya a cunkushe. Ƙasar ransa har yana tunanin wani hankali ne ya zo mata da har ta yi tunanin zuwa ta duba shi, ko dai Adda ce ta saka ta, don ya san a kalar nata tunanin dai ba za ta yi haka ba. Maganar ce ta katse shi da cewa daman taxi ne muka hawo ta kawo mu gida, shine suka zo shine sai da muka zo ya ce wai kuɗin motar 20,000 tunda drop muka ɗauko, to Adda ce ta biya. Tun safe take ta mun masifa akan na biya ta kuɗin ta, kuma ni ko sisi bani da shi, nayi ta kiran kama ɗazun kana ta katse kiran, ga ta can wallahi ko abincin kirki ta hana ni na ci da masifar ta. Wani mugun kallo mai nuna zallar ɓacin rai yake aika mata, wato kuɗi take da buƙata tun ɗazun, dalilin kiran da ta ringa masa kenan. Ƙonewar da uwarta ta ja masa ma bata dame ta ba, balle ta jiya kafar tasa, kawai kuɗi zai bata. A mugun fusace nuna mata ƙofa ba tare da yayi magana ba. Amira da take ta addu'a a ranta Allah ya sa ya bata goman ta ajiye, dan tun da ta zo sile 5 bata haɗa su ba, kai ko katin waya ba shi bashi ne kusan kullum take ciyowa, kusan 5,000 ta ci na MTN saboda ya daina saka mata. Da tana Gombe kuwa duk satin Allah yar 5,000 ɗin nan sai ya saka mata, wani lokacin ma biyu ga yar cuwacuwar da take yi ta karɓi kuɗi a hannun Naziru na cefane. A nan kuwa shi yake siyo komai kuma sai abin da ta gani kawai, don wace wacar nan da ta san ana yi a gidan bata san me yasa yanzu kusan komai a ƙididdige yake ba. Yadda ta saba ganin sanda anti tana nan komai na dankara a cikin freezer ba, sai dai su buɗe su ɗiba, yanzu duk ba haka ba ne ba. Ita da yake ya raina mata hankali sai abin da ya ga dama yake siya ya ajiye, kuma idan ya ƙare abin da ya ce idan ya ƙare abin da yake ci shi zai siyo da wuri. Daman nama ne yafi damunsa, tana son kifi amma tunda ta yi masa wani farfesun kifi ita kanta dai ranar da ta ci haka ƙarnin yayi ta taso mata, Bai sake siyowa ba, ta yi nacin har ta gaji. To tunda ta samu ciki ma ya daina cin abincinta. Daman yaran ba ma ci suke yi ba, sai dai su dafa abin da suke so ko su shigo da shi daga can gidan. Sai dai ta yi ta haɗa haukarta ita kaɗai ta ci, da ita da cikin da ke manne a jikinta mai ɗan banzan kwaɗayi. Haka za ta yi ta haɗiyar yawo idan ta jiyo ƙamshin abincin maƙwabta. Tsawar da ya daka mata ce ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi, dan ashe yana ta mata magana ma bata ji ba. Da sauri ta tattara kafar da ta yi waje, tana fita kuwa kusa da suka kusa karo da Adda da ke laɓa a bakin ƙofa. Cikin matuƙar takaici Amira ta kalle ta kafin ta wuce ɗakin ta. Wata ƙwalla tana sauko mata ta dana sani. A ɓangaren Ma'u kuwa, Abubakar ne ya kira ta yana bata labarin abin da ya faru da Bashir na kiran da ya masa. Ƙarshe ya ɗora da cewa, abin da nake so na gaya miki Ma'u, ba zan hana ki ba idan har zuciyarki ta aminta da ki koma gidan Bashir, amma ki riƙe abu guda ɗaya, shine ke ɗin dai ke ce, ba wata sabuwa ba ta daban ba. Haka Bashir ɗin nan ma shine dai, ba wani sabo ba, wanda kika sani ne kuma bai canza daga halayyarsa ta ainihi ba. Duk wani canji da zai zo miki da shi na ɗan lokaci ne, dole wata rana sai an koma gidan jiya. Kar ki duba kowa ko wani abu, ki duba makomar rayuwarki. Kin cancanci samun rayuwa mai cike da farin ciki Ma'u. Ki yi wa kanki gata. Idan har farin cikin ki yana tare da Bashir, ki koma gidansa ku zauna ku ci gaba da zama abinku da fatan alkhairi kamar yadda muke miki a koda yaushe. Idan kuma kina da zaɓin da ya fi shi, Allah ya tabbatar miki da alkhairi, ya sa ki yi farin ciki da shi na har abada. Shiru na yi kamar wanda ake zare walaka har yaya Abubakar ya gama min magana. Da ƙyar na iya cewa, nagode yaya. Ni ma yanzu bani da wani zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa mini. Insha Allahu zan fara istikara, kuma ina fatan Allah ya saka mini duk abin da ya fi alkhairi a zuciyata. Nagode ƙwarai yaya, Allah ya saka da alkhairi. Babu komai, Allah ya jishe mu alkhairi. Ina yaran? Ina fatan dai babu wata matsala ko? Babu komai yaya, ai yanzu ma kusan a nan suke yin bacci. Bacci ne kawai yake mayar da su gida. Shi ma wani lokacin a nan suke kwana kuma baya magana, dan Farida dama ta dawo nan gaba ɗaya. To shikenan, haka ake so. Kin gani ko tashin hankali dama ba shi da wani amfani. Yanzu gashi a ruwan sanyi ai kusan sun dawo hannun naki. Allah ya wuce mana gaba. Amin ya rabbi. Nagode yaya, a gaida su anti Nasiba. Daga haka muka yi sallama, ina ta juya maganganunsa a raina. Matsaya ɗaya dai na zauna akai, ita ce ta neman zaɓin Allah, tunda shine dahir. Bayan sallar isha'i ina zaune ina lazumi, sai ga Amna da leda niki niki. Tun kafin ta ajiye, kamshin abin da yake ciki ya doki hanci na. Nan take kuma na gano na ina ne. Kalan da na yi da alamun tambaya, ta ajiye su kusa da ni tana cewa, Abi ne ya kira ni a waya ya ce na kawo miki. Zaki tattara ki wuce mani da su daga nan ko yaya? Me yasa da ya kira ki baki zo kin gaya min kafin ki fita ba? Na faɗa ina rufe ta da faɗa. Sai da ta yi rauro kamar za ta yi kuka ta ce, Mami, Abi ne fa ba wani ba. Kuma ai Amna, ni kike gaya wa Abi ne ba wani ba? Abun ubanki ne ko ku yaya? Ki shiga hankalinki fa Amna, amma shikenan, ki kwashe kayan nan ki fita da su kafin na bata miki rai a nan. Kayan ta ɗiba, sai da ta kai bakin ƙofa kafin ta waiwayo ta kalle ni ta ce, to mu za mu ci mami idan ke ba za ki ci ba. Amna, sai na ci ubanki idan na taso wallahi. Ki tattara ki mayar masa, idan ba haka ba za mu gamu ni da ke. Da sauri ta fice ta bar ni ina ta mita ni kaɗai, kamshin naman kuma sai ya tado mini da tsohon kwaɗayi na. Dan ina bala'in son gashin gurin. Sai da na yi shafa'i da wuturi na yi addu'o'i kafin na fito falo. Ina jin ba dan dare yayi ba da tabbas sai na fita na siyo naman nan. Dan dai ba zan ci na hannun Bashir ba. Tiris na yi daga bakin ƙofa ina kallon su yanda suka yi face-face da naman suna ci, wasu na cin shawarma. Yanzu Amna, me na gaya miki? Na faɗa ina kallon ta. Sai ta yi saurin ajiye naman hannunta tana zaro ido ta ce, wallahi mami, shi ya ce mu cinye, kuma ma sai da Adda da Anta Amira suka ɗiba, da gaba ɗaya ma su suka ƙwace, sai da Abi yayi ta masifa kafin suka ba mu. Kuma Adda ta sake biyo mu ta ɗibar musu wani. Shikenan, ai kun kyauta. Idan kin gama ki dafa mini Indomie ki kawo mini, na faɗa ina komawa ciki. Wayata na ɗauka ina so na kira Yusuf, wata zuciyar kuma tana hana ni. Sako ne ya shigo wayata, Bashir ne. Na buɗe na fara karantawa, ban san sanda na bushe da dariya ba saboda ganin irin abubuwan da ya rubuto. Wato kalaman soyayya ne kala-kala a ciki gaba ɗaya, sai na ga abin wani bambara kwai. Ina gama karantawa na goge shi, na tuno da wani sako da Yusuf ya turo mini ɗazu da yamma, sai kawai na danna kiran lambarsa. Allah ya sa mu ga annabi, ya faɗa yana ɗaga wayar. Sai na yi murmushi mai sauti tare da cewa amin. Amma Asmi, ban batan lamba kika yi ko me ka gani? Babu komai, kawai dai na san kina sane ba za ki kira ni a waya ba, sai dai tuntuɓar lamba kika yi. To shikenan, bari na kashe tunda haka zaka ce, na faɗa kamar zan kashe ɗin. Yayi saurin tare ni da cewa, a'a, ba haka nake nufi ba. Allah ya taimaki amaryar Yusufa. Barka da dare, to yaya kike? Barka da excellency, ya aiki, ya jama'a? Aiki alhamdulillah. Kin san kuwa yau wuni guda ne ina aiki, duk na gaji wallahi Asmi. Ya gida, ya yara, ya kuma kewata? Ni na rasa irin son kuɗin ka dai Yusuf, idan ba haka ba dan Allah ina kai ina wani super Supervisor na aiki, dan Allah ka bar wa sauran jama'a su ma su samu mana. Dariya ya ce, "Asmi kenan, ni fa ko in yamuri ba zai nuna mini neman kuɗi ba. Ɗazu na je wani ƙauye za mu siyo gyaɗa, muna zuwa suka lulluɓe motata. Suka lulluɓe motata, na ce kai ku matsa mini, ni ba wannan ya kawo ni ba, neman halal na fito yau." Dariya sosai na yi, daga nan muka shiga hirar har Amna ta kawo mini indomin. Allah Allah nake yi mu gama magana ba tare da ya taso min da zancen ɗazu ba, sai da za mu yi sallama kuwa ya ce mini, "Saura kwana 6, ina addu'a Allah ya sa na ji alkhairi." "Amin. Allah ya sa mu ga alkhairi," ni ma na faɗa. Daga nan muka yi sallama. Ban kwanta bacci ba sai gurin ƙarfe 3:30 na dare, so sai na yi salloli na da addu'o'i, na rufe da sallar istikara tare da kyakkyawan yaƙinin samun haske a cikin al'amari na, na kuma buɗe zuciyata, ko Bashir ko Yusuf ko ma wani ne na daban wanda Allah ya zaba mini zan karɓe shi, na yi fatan ya zame mini sirraɗin zuwa na aljanna. Masu saurare, duka duka nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.